أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على عباده الذين اصطفى، الذي فقه في دينه من استطاع به معناه وهداه من اتباع الحق ما يتبع من الأحكام، ولا عدوان إلا على الظالمين والعاقبة للمتقين. وبعد، السلام عليكم. Farko dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda bisa ga da ya amince ya kaddara wa mutum ya kaddara wannan faruwa wannan safiya da kuma muka haɗa wannan masallaci bayan gabatar da sallah ta asuba cikin jama'a. Ubangiji ta ala yake roƙo kamar yadda ya haɗa mu a nan har cikin gidan aljanna. Dukkan buƙatun mu na alkhairi Allah ka biya mana. A wani yake tsoron Allah ta amince da mu. Iyayen mu Allah ya saka mu da alkhairi, rayuwar mu Allah ya saka mu da alkhairi. A gurguje nasihar mu ba mai tsawo ba ne, takaitaccen nasiha ne insha Allah. Ya ku yan uwa, yana daga cikin addu'a na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kamata mu riƙe mu dinga yi wannan zamani safiya da maraice. Wannan muna da buƙatar shi, yana da kyau shi, wanda zai mana amfani sosai a irin wannan yanayin da muke ciki. Hadisi ya zo cikin jami'ar Tirmidhi a cikin Tirmidhi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsarin Allah da abubuwa guda biyar. Waɗannan abubuwa guda biyar ɗin ni da kai yanzu muna da buƙata mu nemi tsarin Allah da waɗannan abubuwa guda biyar. Mu riƙe addu'an nan mu dinga yin safiya da maraice domin neman taimakon Allah Maɗaukakin sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam na farko yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min jari su'i. Yana cewa ya Allah ina neman tsarin ka daga maƙwabci mugu, mugun maƙwabci. Yasa a musulunci ana so gabanin ka gina gida ko ka sayi gida ka duba wane ne maƙwabci ka, domin maƙwabci yana da tasiri wajen tarbiyyar 'ya'yanka. Manzo Allah yake aljaru qabla dar, ma'ana maƙwabci ka duba waye shi kafin ka zama ka siya gida ko kuma ka gina gida, saboda tasirin shi da muhimmancin shi a rayuwarka. Haka mu dinga neman tsarin Allah da maƙwabci mugu, domin muguntan shi ko sharrin shi yana iya affecting ɗinka, ya affecting ɗin zuriyarka. Na biyu sai ke cewa Allahumma inni a'udhu bika min imra'atin tushayyibani qabla mashibi. Wannan kuma yana daga cikin addu'an da Annabi Ibrahim alaihi salam shi ma ya yawaita yi. Ya Allah ina neman tsari daga macen da za ta sanya ni furfura kafin lokacin furfura ya yi. Duba wannan addu'a fa addu'a ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana neman tsarin Allah daga matan da za ta sa furfura ya fito kafin lokacin furfura. Da wannan dalilin ne Ibn Qayyim yake a ce furfura yana iya fito wa mutum saboda dalilai guda biyar. Daga cikin dalilai din shine hatta in Allah bai baka mata na gari ba, ya ku samari da ba ku yi aure ba, ku tsaya ku tantance ku yi addu'a ku roƙi Allah ya baku mata na gari. Idan Allah ya baka mace ta gari to aure ni'ima ne, domin Allah ya kira aure a Qur'ani ke litaskunu ilaiha, dan ka samu natsuwa zuwa gare ta. Amma lokacin da baka samu natsuwa ba, baka samu ta gari ba, to zai je ya zama azaba. In ka gana ma azaba sai ka canza, ka koɗe, ka fita hayyacin ka. Haka mu dinga neman tsarin Allah daga matan da za ta fitar da furfura lokacin da kai shi da. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Sai na uku shi ne cewa a'udhu bika min waladin yakunu alayya rabban. Ya Allah ina neman tsari da ɗa wanda zai zama kamar shi ne uban gidana. Yaro ne kai ka haife shi, kai wahalan shi tun yana jariri har ya zama abin da ya zama. Shi kuma yaro abin da ake so shi ne ya faranta maka rai, ya sanya maka farin ciki, ya maka biyayya, ya maka addu'a lokacin da baka nan, ya zama ya yi biyayya ma abokanayenka. Sai zama tun kana da rai yaron yana baka umarni. Kai baka yi kai wani abu sai abin da ya faɗa. In yayi bori a gida dole ka koma kana rarrashin shi kana ba da haƙuri. Wannan ya zama shi ne mai gida. Kai ka yi wahala da shi yana ƙarami, bai kwan ka ji daɗin shi lokacin da ya girma kuma sai zama shi ne oga. Yana daga cikin jarabawa da Allah ya ma mutane da yawa, musamman wanda suke da alaƙa da boko sosai. Allah ya jarrabe su a irin wannan babi ɗin. Na ku yi ƙoƙari ku dage da addu'a da roƙon Allah maɗaukin sarki. Allah maɗaukin sarki ya baka yaro da zai zama farin ciki ya sanya ido gare ka lokacin da ka zama ka yi rauni, shi kuma ya zama ya taso ya taimaka maka. Ya taso yana maka biyayya, ya taso yana kula da al'amuranka. Ba wai a lokacin kuma zai taso yana gana maka azaba ba sai abin da ya so, shi da su haɗa kai da mahaifiyar shi kaga kai kawai an ware ka a gefe, ba a yin wani abu da kai. To ka roƙi Allah maɗaukin sarki akan wannan. Sai ce wa min malin yakunu alayya azaban. Ya Allah ina roƙonka daga dukiyar da zai zama mun azaba. Kuma kun san sau da yawa malamai suna cewa akwai bambanci mai kuɗi da mai arziki.
Mai kuɗi mai kuɗi ne, mai arziki shi ne wanda yake amfani da dukiya da Allah ya ba shi wajen siyan aljanna, wajen siyan lahirar shi, wajen jin daɗin rayuwa. Amfanin kuɗi shi ne ɗan uwa ka ji daɗi. Ba daidai ba ne a ce kana da kuɗi kana wahala. Ba daidai ba ne a ce kana da kuɗi makullin aljanna amma ka ƙi siyan aljanna. Dan aikin da bai kai ya kawo ba ko wani a taimakon da bai kai ya kawo ba, sai ka dinga tunani to and fro a kai. Kar ka je ka dawo kana tunanin kai wannan a taimaka ne ko kar a taimaka, ai wannan aiki ne ko kar ai wannan aiki ne. Menene dalili da Allah ya baka dukiya? Ku duba ga irin yadda Sayyidina Usman suka yi amfani da dukiya da Allah ya ba su wajen siyan aljanna. Sai da manzo Allah ya ce masa wata rana da Annabi ya shigo masallaci ya ɗaga hannu yana roƙon Allah ya ce ya Allah na yarda da Usman, ya Allah ka yarda da shi. Da ya dawo gida aka ce mai ga wani aiki da Usman ya yi na kawo abinci daga yankin can, aka kawo mutane suka ci suka ƙoshi, kowa ya cikin yunwa, an tare an siya an ba da riba, an ba da riba, ya ce ba zai saida ba. Sai manzo Allah ya gaya masa wani magana mai tsada, ya ce ma jarra Usman ma fa'ala ba'da yau. Yace wallahi duk abin da Usman yau zai ba zai hana shi da aljanna ba. Inda kai ne annabi ya gaya ma wannan magana ko me kai, wasu malaman tafsirin hadisi ma suka ce kai ko ibada ka bari Allah ya gaya ma san za ka shiga aljanna. Amma kuma da wannan duka bai daina ibada ba, har ma in ya zo wuce na kabari sai ya dinga kuka wani lokaci har sai ya suma. Aka ce masa me yasa? Yace li anna al-qabr awwal manazil al-akhirah. Yace saboda kabari shi ne farkon masauki na lahira. In yayi kyau abin da yake gaban shi ya fi shi kyau, in ya ɓaci abin da yake gaban shi ya fi shi ɓaci. Haka ya ku ƴan uwa mu riƙa waɗannan addu'a. Na ƙarshe shine ka dinga addu'a kana cewa ya Allah Allahumma inni a'udhu bika min kalilin makin ainahu qar'ani wa qalbuhu yar'ani in ra'a hasanatan dafa'aha wa in ra'a sayyi'atan aza'aha. Ya Allah ina neman tsarin ka daga mugun aboki. Aboki da ka gani so da yawa yana iya kai mutum wuta, so da yawa kuma yana iya zama dalilin shiryan ka. Sai sa Qur'ani ya ba mu labarin abokanaye da yawa. Daga cikin labarin da Allah ya ba mu cikin sura ta 25, Allah ya ce wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Ranar da azzalimi zai ciji yatsa ya sa hannu ko hannaye a baki ya ciza, ya ce ya kai tona idan ina ma da na sani na riƙe hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Ya da na sani na, ya kai tona, ya bala'ina, da na sani ban riƙi wani ya zama mu aboki ba. Duk wanda bai samu aboki na gari zai taimake shi wajen bin Allah ba da yi ma Allah biyayya da zuwa masallaci da zuwa wajen karatu da abubuwa al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar da wa ta'awunu 'alal birri wat taqwa. Duk wanda bai samu wannan abokin ba to ranar alkiyama sai shi da abokin sun yi baran baran. Sai sa Allah ya ce al-akhillau yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Allah ya ce waɗanda suke abokanaye ko masoya juna ranar tashin kiyama sashin su da sashi suna faɗa da juna. Wannan yana tsine ma wannan yana cewa kai ne ai kaza kace mu dinga zuwa club, kai kace mu dinga zuwa kaza. To sai ya zama suna tsine ma juna. Sai Allah ya ce illal muttaqin, sun da suka yi takawa suka ji tsoron Allah cikin abokantakan. To irin waɗannan abokanaye an ce a musu albishir ranar alkiyama suna inuwan al'arshin Allah ranar da babu wani inuwa sai wannan inuwa din. Allah zai ce ainal mutahaddin al-jalali al-yawma uzilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Yau zan sa su inuwan al'arshin Allah ranar da babu wani inuwa sai wannan inuwa din. Za ka roƙi Allah ya baka abokan nagari. Shine kalbuhu yar'ani, shi idanuwan shi ainahu tar'ani, idanuwan shi suna kallo na. Kullum kana tare da aboki yana kallon ka. Idan ya ga alkhairi zai zo maka sai ya tunkuɗa wannan alkhairi. Idan ya ga sharri zai zo kuma sai ya yaɗa sharri din. Sai ta yi mutumin da fa ai ya shiga wani hali, sai wani hali ai ya shiga burok, ko kuma ai mutumin ka ai ya faɗa kwata, ai yana cikin wani matsala yanzu. Abokin ka ne zai je yana yaɗawa, kai kuma ka yarda da shi ka ɗan kawo masa labarin dan ya baka shawara ko ya taya ka addu'a, sai ji kawai yaɗa ta. To ka roƙi Allah ya tsare ka da irin wannan abokin da zai zama sanadiyyar shigan ka wuta, ko kuma dalilin zai dinga tona abubuwan da kake mu'amala da shi yau da kullum. Zai dinga bayyana wa mutane ai kaza ai kaza ai kaza. Na ka yi ƙoƙari mu dinga wannan addu'a, yana da muhimmanci a wannan lokaci. A ƙarshe shi ne bayan wannan addu'a ko wani addu'a kuma in ka zanka cikin ni'ima ka dinga dagewa kana addu'a Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika alayya. Ya Allah ina neman tsarin ka da kuɓucewar ni'iman da kama. In Allah ya maka ni'ima ne na lafiya ko ni'ima na ibada ko ni'ima na shekaru ko ni'ima na dukiya, roƙi Allah akan wannan ni'iman ya zauna. Ka roƙi Allah maɗaukin sarki ya zaunar da wannan ni'iman, kuma kar wani bala'i ya zo lokaci ɗaya a ce dawa da kake ne kaza, ba yanzu kuma ba shi ba ne.
Wannan addu'o'i yana da kyau tun da kuka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da in duk abin da yake so zai Allah zai masa kai tsaye, amma kuma sai ya zama ya riƙe waɗannan addu'o'i yana yi. To ashe mu ne muka fi buƙatar wannan addu'o'i musamman irin wannan zamani. Muna rufewa da ya ku ƴan uwa, duk yanda yanayi ya je ya dawo, to babu wani mafita da tsira sai dai wajen riƙe littafin Allah maɗaukin sarki. Littafin Allah da muke gani haske ne, duk wanda ya riko da shi ya tsira. Duk yanda za a je a dawo, ya kai ɗan uwa, kada ka yi wasa da Qur'ani ko karanta Qur'ani. Kada zama alaƙan ka da Qur'ani kawai sai kai karo a sallah. Kada zama alaƙan ka da Qur'ani sai da sai kun je Ramadana an zo tafsiri a miƙa ma Qur'ani ka buɗe, bayan nan ba ka da wani mu'amala da Qur'ani. Kana cikin mutanen da Annabi zai shari'a da su, zai kai karar su gaban Allah ranar alkiyama. Idan aka ce Annabi ya kai karar ka gaban Allah ranar alkiyama, ka san akwai damuwa. Allah madaukakin sarki yana cewa qala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Allah zai ce ya Ubangiji, wasu daga cikin mutane na sun riƙe wannan alqur'ani abin kauracewa. Ya za a saukar da Qur'ani saboda kai da ni? Message ana so na farko baka ma iya karanta shi ba, na biyu baka ba shi lokaci ba, na uku ma baka san ma me ake karantawa ba. Abin da zai baka takaici, mutum ya zo ya rayu shekara 50, 60, 70 a duniya, amma za a karanta Qur'ani ya bai san wani sako ne Ubangiji yake isarwa ba, kuma saƙon an saukar ne saboda shi, amma baya ma jin ma me ake cewa, bai san ma fassara ba, bai ma iya karatu balantana ya san fassara. Gaskiya wannan akwai sakaci. Kuma Allah ya sauwaƙe Qur'ani na wallahi duk shekarun da kake za ka koya za ka iya. Malamai magabata da dama wasu sun zama malamai ne a shekaru kasan bin ya sai dai shekara 80 da iya fatiha ba. Ya ce kai bari ya koma makaranta ya fara karatu. Ya fara karatu sai Allah ya tsawaita mai kwanaki sai da shekara 40 yana neman ilimi. Bayan ya tara ilimin ya haddace Qur'ani, daga baya kuma ya shekara 40 yana karantarwa. Yana cikin manyan ɗaliban al-Imam Shafi'i. Sai dai shekara 160 a duniya Allah ya ba shi ilimi ya ba shi komai. Ko da yawa za ka samu wasu da girman su ke karatu, don haka kada mu yi wasa da Qur'ani. Duk wanda ya ce Qur'ani yana da wasu falala guda biyar. Na farko shi ne mafi alkhairi cikin mutane. Manzo Allah ya ce khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, cikin hadisin Usman. Mafi alkhairu mutum ne wanda ya karanta Qur'ani ya koyar. Ɗaya kenan. Na biyu shine Qur'ani zai ceci ka ranar alkiyama lokacin da kowa yake da bukatun ceto. Sai Qur'ani ya zo suratul Baqara ya shiga gaba, Ali Imran ya shiga baya, kamar escort inda ake bin yanzu shugaban kasa ko mataimakin. Haka Qur'ani zai maka a filin kiyama, kowa yana kallo a kai ka aljanna. Shine Annabi ya ce iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi. Wani ruwaya li ahlihi. Ku karanta Qur'ani zai ceci masu karanta shi. Na uku daga cikin falalan karatun Qur'ani shine in kana karantawa a ranar kiyama ku ne kamar 'yan hannun daman Allah. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi ahlina min an-nas hum ahlul Qur'ani wa khassa. Lallai Allah yana da wasu mutane kamar bayan su special bayi, keɓantattu wanda suke VIP a lahira. Waɗannan mutane su ne ma'abota Qur'ani, su ne keɓantattu a wajen Allah. Kuma in kana karanta Qur'anin ma yana baka wahala, kana da lada guda biyu. Wallazi yaqra'u al-Qur'ana huwa mahirun bihi ma'a safaratin kiramin barara. Wallazi yaqra'u al-Qur'ana wa yatamatta'u fihi, Allah ya ayyana zuwa kan ya ce lahu ajran, yana da lada guda biyu. Zaka yi ƙoƙari mu riƙe littafin Allah, duk wanda ya riƙe to zai samu natsuwa. Ba sai Allah ya baka dukiya kamar wani da wani ba, amma sai kaga Allah ya baka kwanciyar hankali da natsuwa. Saboda ne saboda ka riƙe littafin Allah, kana karantawa, kana ƙoƙarin kai koyo abin da Qur'ani yake baka umarni na aiki ko na hali. Sannan kana umarni da Qur'ani, kana hukunci da Qur'ani, kana ƙaunan Qur'ani, sai Allah madaukakin sarki ya sanya albarka cikin rayuwarka. Ubangiji ta Allah muke roƙo da ya ba mu ikon kiyaye waɗannan abubuwa guda biyu, shi ne riƙe wannan addu'a mai muhimmanci a rayuwar mu, sa'annan kuma da riƙo da littafin Allah madaukakin sarki a lokacin da al'amura suke tsanani. Allah muke roƙo da ya ba mu ikon dacewa. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kuskure muna roƙon sa yafiya da abubuwa da rangwame da gare shi. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udhu billahi min hali ahli an-nar. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقربنا إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما يقربنا إليها من قول وعمل. اللهم جدد الإيمان في قلوبنا، اللهم جدد الإيمان في قلوبنا، اللهم جدد الإيمان في قلوبنا. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا من لا يعلم كيف إلا هو ولا يعلم كل القول إلا هو يستمع لكل شكوى عنه وكل يدعو.
يا من لا ترى في من لا تفعل كل ذنوب، يا سميع من لا سلم له، يا عافية من لا عافية له، يا عماد من لا عماد له، يا جد من لا جد له، يا فقر من لا فقر له، يا من ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، يا ذا المعروف الذي لا يتناقض ولا تسعى لا يا غفار الذنوب، يا ستار العيوب، يا علام الغيوب، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. Allah, muna tawassuli da waɗannan sunayen naka masu girma da mun kira ƴan uwan da suke Falastin, Allah ka kawo su mafita. Wanda suka riga mu gidan gaskiya cikin su, Allah ka sa su gida shahada su kai. Allah ka ɗauki shahadar su. Wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wanda ba su da abinci, Allah ka ba su abinci. Halin da suke ciki, Ubangiji ta Allah kawo musu taimako kamar yadda ka kawo sahabbai taimako ranar Ahzab. Ya Allah, kawo musu taimakon ka, ya Allah. Ya Allah, kawo musu taimakon ka. Ka duba halin da suke ciki, Allah ka duba kai suka kawo musu taimako. Allah, waɗanda suke zaluntan su kuma, Allah ka yi musu maganin, ka sa su zama aya a doron ƙasa. Ka sa su zama aya, Allah ka girgiza ƙasa ƙarƙashin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.